Wannan tafsirin Alkur'ani da za ku kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdallah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin.
Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Akwai hadisai ba masu yawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana horon mu mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi mu yawaita istighfari, tuba, komawa zuwa ga Allah, da kare ainihin harshe, yawaita istighfari, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana maimaitawa kullum, yana istighfari sau 100 ko kuma sau 70. To kar mu sakaci, in ma'aiki yana istighfari kullum sau 100 ko sau 70, to yaya kuma za yaya matsayinmu wanda kullum a cikin laifi muke? Yana da muhimmanci ƙwarai a yawaita istighfari. Wa an tastaghfiru rabbakum summa tubu ilai. In dai kana buƙatar ‘ya'ya masu albarka, ka samu haihuwa, to ka yawaita istighfari. In mai gona ne kai, kana buƙatar samun yabanya mai kyau, ka yawaita istighfari. Idan ɗan kasuwa ne kai, kana buƙatar riba mai kyau, ka yawaita istighfari. Idan mace ce ke, kina buƙatar zaman lafiya gidan miji, Allah ya taimaki miji, ya yaukaka arzikinsa, ku zauna lafiya, a yawaita istighfari. Wanda yake da gona da wanda yake kasuwanci yana buƙatar alkhairi da albarka, yawaita istighfari. Karka ce ba ka sabo, akwai abin da za ka yi ma kai baka san sabon ba ne, sai bayan ka yi, watakila kana gurin malamai su gaya maka cewa ai wannan abu da kai ba daidai ba ne, sabo ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, ya ce: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi." Ba a yanke ƙauna daga rahamar Allah. Abin mamaki ko abin tausayi, waɗansu bayin Allah, kai ka ce da Allah yana shawara da su, sai ta faɗa idan suna wa'azi, Allah ba zai ma wani gafara ba, wani kafiri ne, wani ɗan wuta ne, wani kaza. Kai ka ce Allah shawara yake da su. Ina ruwanka? Shi zunubi wani shomin abu ne. Duk lokacin da ka tozarta mai laifi, idan ba ka yi sa'a ba, sai Allah ya jarrabe ka da abin. Shi yasa in ka ga mutum yana laifi, nema masa rangwame gurin Allah, kai ma ka roƙi Allah ya kiyaye ka. Amma in kana tozarta shi, duk inda ka zauna, ko ya wuce ko kuma ka kira sunansa, ai kaza yake, ai kaza yake, wallahi in baka yi sa'a ba, sai an jarabce ka da abin, kai sai ka yi, kowa sai ya ganka. Eh, in ka yi da shi kuma baya gurin, ka ci namansa, Allah ba zai yafe ma ba sai shi mutumin ya yafe maka. To a dinga yin haƙuri, ana hattara, ba a yanke ƙauna daga rahamar Allah. Wani bawan Allah, wasu bayan Allah su biyu, ɗaya mai ibada, ɗaya kuma yana yi dai amma yana sabo. To shi mai ibadar sai ya nuna cewa wallahi Allah ba zai wa wani gafara ba. Allah ya ce, waye zai min shishigi a mulki na? Shi na gafara, kai kuma ibadar da kake na ɓata aikin ka, tafi wuta. Allah fa'alin ne lima yuridu, me yin yadda yake so. Duk lokacin da kaga wani ya fada cikin rigima da sabawa Allah, to ka yi ƙoƙari ka tsamo shi cikin nasiha. Karka na cewa Mashayin giya banza, kana kana yawan neman mata. A'a, ba haka Annabi ya zo da saƙon Allah ba. Tausasawa ake, yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunafiru. A hankali ake yi, a hankali ake yi. Kuma addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Kaji Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ba ma musulmuna ba, a'a, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, tubu ilallahi taubatan nasuhan. Ku tuba, tuba zuwa ga Allah, ku yi dace a shafe laifukan kwai tuba da niyyar ba za ku koma ba. A shedan zai rabu da kai da zuciya, gobe ma zai dawo, ka kuma yi, ka sake tuba. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. In Allah yadda, wanda yake istighfari Allah zai yafe mar kuma ya shigar da shi aljanna. Allah ka sa mu gidan aljanna. Sannan Allah ya kuma gaya mana, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ku tuba ga Allah gaba ɗaya ya ku muminai, ko za ku rabauta da samun gidan aljanna. Nan ma ba wai musulmi ke nema, a'a, muminin ma ake gayawa, mumini ake gayawa. Sai kuma Allah ya kuma cewa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Allah yana son masu tuba. Kaga sai Allah saboda rangwamansa da gafararsa da yadda yake jawo bayinsa zuwa gare shi, fafiru ilallahi, ku maza ku gudo ku taho gurin Allah, ku da shaidan. Sai Allah ya ce Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsarki. Sai fara faɗar masu tuba waɗanda in sun yi laifi za su yi istighfari, domin kada ma su firgita. A'a, shaidan ya firgita ka, ya sa ka saba wa Allah, kuma Allah ya firgita ka? A'a, ai ba a daidaitawa. Allah mai gafara, shaidan mai neman rigima. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma cewa hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alimi. Sai ce gafirin zambi wa qabilit taubi shadidul iqabi dhil dawli. Yace la ilaha illa huwa, ya ce ilaihil masir. Allah ya ce hamim harfa ne guda biyu. Allah ne wannan littafin da ya sauka alqur'ani, Allah mabuwayi masani, sai ce ni ne mai gafarta zunubai, kuma ni ne mai karɓar tuba, kuma ni ne mai tsananin uquba. Kaga ya nuna maka rahamarsa, rahamar Allah guda 100 da ya saukar mana ita nan, ɗaya ce kawai take yawo. Da irinta ne idan dabba ta haifi ɗa kamar saniya ko raƙumi ko giwa ko wani abu, ba zai iya daga kafa ya taka ɗan ba saboda tausayi. To ina ga Allah mahalicci, 99 sai an je lahira za ga rahamar Ubangiji. To kada mu yi wasa yan uwa, Ramadani yana tafiya, kamar yau ake cewa za a ga wata, mun doshi 12, nan da rana ita yau sai a fara cewa an cinye 2 bisa 3, ana ƙarawa sai a ce nan da rana ita yau kuma sallah. Bayan Allah na gari suna baƙin cikin azumi ya tafi, saboda suna ganin ba za a sake samun wani daraja da girma ba sai baɗi, sai irin su lailatul qadr, sai irin su daren Arfa ko daren Juma'a ko ranar Juma'a ko Ashura, da kuma yadda Allah yake so. Da Allah yan uwa, kada mu wasa da matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu. Allah yana ƙara kira mu, huwa allazi wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yafu an sayyi'a. Allah shine mai karɓar tuba ga bayinsa, kuma shi kadai yake rangwame. In ka saba wa Allah ba wanda zaka ce iyafe ma sai dai Allah, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala.
Amma tsakaninka da wani, in ka cuce shi, ka nemi ya ma gafara ko ka mayar mar da abin da ka cuce shi. To wannan yana da muhimmanci, yan uwa. Akwai hadisi wanda Imamu Muslim daga Abi Burdata Al'aghar, Allahu akbar, daga ɗan Umar, shi kuma daga Annabi Muhammadu, ya ce yawan nasu, ya ku mutane, tubu ilallahi, ku tuba, ku ta tuba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allah mun tuba, fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marratin. Annabi ya ce a rana guda ina tuba sau 100. Baya laifi, amma ya ce yana tuba sau 100. Akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yabsutu yadahu bil layl, Allah yana shimfiɗa tafin hannunsa mai albarka, liya tubal masi'ul nahari, don ya karɓi tuban wanda ya yi laifi da rana, kuma yana shimfiɗa tafin baiwarsa da yamma zuwa wayewa gari don ya karɓi tuban wanda ya yi laifi da yamma har sai rana ta bullo daga yamma. In kaga ka tuba ba yi ma gafara ba, sai gari ya waye, rana ta nemi fitowa daga gabas, ina, ta koma, ta nemi fitowa, ina, ta koma, ta nemi fitowa, sai ta san ma lokacinta ya ƙare, sai kuma ta bullo daga yamma. To a nan shine Allah ba zai karɓi tubanka ba. Man taba qabla an tadli ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba kafin rana ta bullo daga yamma, Allah ya karɓi tubansa. Ta yan uwa, mu daure da Allah, mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammadu. Zan ƙara kira na biyu. Na yi magana da nan akan 'yan fina-finai masu wasan kwaikwayo, waɗansu abin ya wuce gona da iri. Da yawa za ga wani yana billahi lazi la ilaha illa huwa kaza, amma a wasan kwaikwayo. Rantsuwa, kar a mai da Allah abin wasa. Allah ba abin wasa ba ne. Ka canza wani abin daban, gara ma insha Allahu. To shi ma kuma abin da za ka yi ɗin alhairi ne har ka ce insha Allahu, ko wani wannan ne. Kullum kada a dinga yin wasa da sunan Allah. Allah ba abin wasa ba ne. Kai ko sunan Muhammadu za ka yi kira a wasan kwaikwayo, ka waiwaya baya, zuciyarka ta halarto maka Annabi Muhammadu saboda sunansa. Yanzu idan aka kira Buhari, sai ka ji a ranka shugaban ƙasa, amma ba shi kadai bane Buhari, tun ba shi akwai Buhari. Amma da an kira Buhari, sai ka ji a ranka shugabanka, kana da shugaban ƙasa Janar Buhari. To kullum idan ana magana, ko ɗanka sunansa Muhammadu, kar ka ce kai Muhammadu ka cika zanka. A'a, ai an san ba da wancan kake ba, amma a girmama sunan, ko kuwa saboda girman Annabi Muhammadu. Don Allah, 'yan wasan kwaikwayo, a rantsuwan nan da girman Allah, da Allah shugabanninsu, in Allah ya sa suna jin maganan nan, su dubi Allah. Wasa baya, Allah baya wasa da halittarsa, manzo Allah baya wasa da halittarsa. A'a, Allah ba abin wasa bane, kuma kana bai da sunan Allah abin wasa. Sannan duk fina-finan da za a yi, kun ga wani abu ne yake taho mana, Yahudawa da Nasara, shekaru kamar 70 80 baya, in ka shiga kasuwa, ko kasuwar Kurmi ko kasuwoyi namu na arewa, za a ga wani katon mutum tsirara da wata mace tsirara da ganye da wata macijiya, ana cewa wai Annabi Adamu ne. Ban sani ba nan masu 'yan shekaru kaɗan ko dalin dama ko sun ga irin wannan da ha ana ɗaure har da bishiya ana liƙawa. Kai a gurinka, Allah sarki, wai babanka ne Annabi Adamu lokacin da ya ci itaciya ya zama tsirara, da babaka Hawwa'u da ta zama. A'a, ai ko Hawwa'un anguwarku ko Ado ɗin anguwarku, Aka yi masa wannan tsirecin, ba za ka ji daɗi ba. Ko mahaifinka ne ya yi abin kunya, aka kama shi tsirara ya je kwartanci, aka ɗau hotonsa, ba za ka ɗau wannan hoton ka sa a shago mutane suna shigowa suna kallo ba, balle Sayyidina Adam, uban talikai. Amma na ga yanzu da yake karatu na yawa, kamar abin yana ɗan bata ko na ya ko a'a, ba za a rasa ba, ko dai bai bata gaba ɗaya ba, ya ragu. To aka kawo wani kuma aka ce Annabi Yusuf ne. Aka samu wani, aka yi wani kyakkyawan haka saurayi, shi ma aka ce Annabi Yusuf ne. Aka yi wani kyakkyawan bawan Allah da naɗin rawani, aka ce Shehu Tijjani ne. Aka yi wani da zaki, aka yi wani kyakkyawan bawan Allah da naɗin rawani da carbi, aka ce Sayyidi Abdulkadir Jilani ne radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma da barewa ne ko da shi kuma da barewa. To kaga duk ba su bane, ba su bane. Akwai wani ma hoto da ake yawo da shi, ana cewa Shehu Tijjani ne, ba shi bane, ba shi bane. To akwai abin da suke nufi. Kun ga ana tafiya, ana tafiya, sai aka yi tarihin Annabi. Da aka yi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka nuna hoton Sayyidina Abubakar da Abu Ɗalibi, ga shi dattijo, ga dattijo. To daga nan ana so ne a taɓa wani abu. Idan an zo kan maganar Annabi yana ba da magana, sai a nuna haske, ba hoton mutum. Sai a tsaya ce ya Rasulallah, sai a ga haske amma ba hoto. To amma ana tafiya, ana tafiya, sai aka yi tarihin Annabi Yusuf, sai aka ɗauko dattijo, sai aka ce shine Annabi Yaquba. Ina fata kuna lura. Kuma can baya, kar ku manta, an yi wani hoto, ga wani saurayi a tuɓe, ga wani dattijo da wuƙa. Kuna ganewa? Ga wani rago an kawo, wai wannan tsohon Annabi Ibrahimu ne, wannan tubabban saurayin Annabi Isma'ila ne, wancan ragon, ragon da za a fanshe shi ne. Sai ga wani kuma da fuka-fuki, wai mala'ika Jibrilu. Wannan duk makirci ne. Na tuna muku ne wani abin da kun manta kwana biyu. To ana nan tafiya tana tafiya, sai aka fara nuna yanzu Annabi Yaquba alaihi salam. Annabi Yaquba, aka nuna Annabi Ibrahim. To mu yi hattara, tunda an fara gwada annabawa, wata rana za a samu wani a nuna shi gaba ɗaya ce ma ga annabin. Ina gaya muku wannan ne. To saboda haka ‘yan uwa, wajibi mai hattara. Masu wasan kwaikwayo, ku yi abin da in kun je kabari kuna da amsa. Ku yi abin da in kun je gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala kuna da amsa. Kada duniya ta ruɗe ka, ka yi wasa da sunan Allah. Duk duniya ana wasan kwaikwayo. A kakanni da suna tatsuniya, ko ina gizo ne ina Ƙoƙi, ko sun tafi lahira. Shin da ba shine sinima ba? Da tatsuniya ita ce sinima. Ai tatsuniyar Gizo, ai tatsuniyar Ƙoƙi. Kuma kar ku manta baya, Alhaji Ali, karatun da Sauna, ai kaga ba a san shi ba. Har yara a makaranta gyaɗa suke tarawa a samu gwanin karatu ya karanta labarin Sauna. Su Ruwan Bagaja, su Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, su wane ne, duk ana yi, amma ba batsa. To yanzu batsa ta yawa. A wasan kwaikwayo za a ga namiji da mace akan gado. A ai wato fim ne ake nunawa, akwai mutane masu kallo, amma kai mai kallon kai ganin su kake akan gadon su biyu. To kuma an wuce gona da iri, ko a kama a rungumi juna, an wuce gona da iri. Kaga abin da ake gudu, wata rana girma ya same ka, ko Allah ya maka wata baiwa, girma ya same ki, Allah ya miki wata baiwa, Allah cikin 'ya'yanki ta auri wani babban mutum, a jikokinki ta auri wani babban mutum, kai kuma ɗanka ya zama wani babban mutum. A rayuwa irin ta yau, in wani na son ya tozarta ka, sai ya ɗauko wannan fim ɗin na da, sai ya sake shi a social media a gani don a yi ma dariya. Ai kun ga yaya ake da Malam Pantami, Allah ya ƙara masa lafiya. Kaga Pantami ai a ɗan boko aka mai da shi minista, ba ɗan Arabiya ba. Ai akwai gardawa da gwanaye da alaramma, duk ba yi musu. Ɗan boko ne, ɗan boko ne, malami mai arziki. Amma don a taɓa shi sai aka ɗauko karatunsa irin na da wanda yake kuka, ba a kawo ba da sai da ya zama minista. To wani haushin wannan ministan da yake ji, ya aka ya zama minista, bari a ɗauko abin da za a tozarta shi. Lokacin da muka je India, ni ina kallon sinima, na ce ko a buhun barkono sai na je India. Ban tafi a buhun barkonon ba, a jirgin sama na tafi. Irin inda na je na yi hotuna, da irin hotunan yanzu sai wani ya fito da su, sai a ce gani a India da matan India. Don me? Don ya tozarta ni. Misali nake nuna muku. To duk masu wasan kwaikwayo su yi hatara, akwai lokacin da girma zai kama ka, Allah ya wa zuri'arka wata baiwa, ta nan ne wani zai nemi ya tozarta ka. To yan uwa, a yi hatara. Amma abin sha'awa, idan kai istighfari kyakkyawa, Allah zai mantar da mala'iku, ba wai mantar da su ba, a'a, ya sa ba ma su share laifin da kai. To kar ka yi mamaki kuma Allah sai ɗauki hankalin halittarsa, ba ma za su kawo mai kai jiya da shekarun jiya ba, saboda Allah ya yafe maka. To yan uwa, mai ta istighfari, mu tuna Allah, mai istighfari, mu tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullu bani adama khata, duk ɗan Annabi Adamu zai iya laifi, amma wa khairul khata'ina at-tawwabuna, fiyayyen mai laifi wanda zai ce Allah na tuba. Ka yi laifin, ka ce Allah na tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan bawa ya laifi, sai a sa wani ɗigo a kan zuciyarsa yi baƙi. Fa in taba, in ya ce Allah na tuba, sai a shafe. In ka ƙara laifin, ka kuma laifin, shi ne ake cewa kalla bal rana ala qulubihim. Kar ka bari zuciyarka ta dafe. Idan aka yi gida yanzu, aka yi kicin mai kyau, aka yi shafe-shafe, aka kawo itace da murhu, aka fara dafa abinci, ba shi wata ɗaya, wata 2 zuwa shekara, ya za a ga bangon da rufin ya yi mai, ya yi baki, saboda mai hayaƙi. To haka in kana laifi ba ka tuba, haka zuciyarka take dafewa, take ƙara nauyi, take ƙara baƙi. Menene maganin goge zuciya in ta yi baƙi? Ambatan Allah. Qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fasalla. Qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fasalla. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. An gari ya waye, za ka ɗau asuwaki ka sa a baki, kana gogewa, kana gogewa, kana gogewa, sai ka yi haka, sai ka ji bakinka garau. Kafin ka goge, in ka haka, sai ka ji wari, ko makalallen nama ko wani abu da ka ci haka ya ɗan tsaya a bakinka, ka yi bacci, sai ka ji wari. Ko ka ɗauki mai da burushi ka goge bakin, ka goge, sai ka ji daɗi a bakinka. To haka in kana istighfari, sai zuciyarka ta yi daɗi, ta wanke, ta yi rayuwa mai kyau. To kada ka bari Ka je matsayin kalla bal rana ala qulubihim ma kanu menene. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Aba Zarar Gifari, Allah ya kara mar yadda, yace annabi ya ce, Allah ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, innakum alladhina tukhdi'una bil layli wan nahari. Allah ya ce, ya ku bayina, kuna laifi, innakum, ku kuna yin laifi dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, kuma ni ne mai gafara zunubi gaba ɗaya. Allah bai bar gafara ga mala'ika ba ko annabi, a'a, sai shi. Fastaghfiruni, Allah ce ku nemi gafara ta. Ina mata da za ta yi zina, ta je ta jefar da ɗan a juji, ta jefar da ɗan a lariya, ta jefa ɗan a shadda, ta jefa ɗan a rijiya. Me ya zafi? Waye gaya? Waye saki? Kin je kin yi zinarki tsakaninki da Allah. Ke ba mata aure ba ce, balle ki tuba wajen miji. Kin yi zina, kin istighfari, kin haihu, kin istighfari, kai dan reno wani guri, ko ki je social welfare ko wani guri haka inda bayin Allah suke da yar motar yaro. Wai ina dan nunawa ne, maimakon ki je ki karka ce wai ina koya musu ne, a'a, ina nuna hanyar mafi sauƙi da ki je ki jefa a rijiya ko ki jefa a shadda, kin kashe rai fa. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama. In kin kashe rai fa, sakamakon ki jahannama, ba kuma za ki fita ba. Kai social welfare she ma da masu aikin wajen, eh, wancan da Allah ku yi haƙuri, yaro ne yanzu maka tsinta, yarinya ce maka tsinta yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan mutane ba su da imani, wannan mutane sun saba Allah. Ki rikice, sai a karɓi yaron, sai a karɓi yarinyar. Amma naki da ke kika haifa, sai ki dinga ɗan lewa kina ganin su, ɗan biskit, ɗan alewa kina ba sauran yara, kina kallon nakin. In kuma za ki ba dangin ki su karɓa. Wannan cikin shege da haihuwar shege tsakaninki ne da Allah, kar kowa ya shiga. Duk wanda ya shiga zai ji kunya. Ki nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya miki gafara, saboda abin da aka samu daga Annabi Muhammadu. Wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa ya yi zina. Annabi ya ce, a kai, ko dai kallon ta kai? Ce, ya Rasulullahi, zina na yi. Ce a. Annabi ya ce, a'a, kai, ko dai runguma ta kai? Sai ya Rasulullahi, kaza, ko dai tsotsar ta kai, kai kiss da ita? Sai da ya magana har sau uku, saboda ikirari da ya har guda uku. Annabi ya ce aje a zartar da hukunci. Wanda ta zo kuma ta ce, ya Rasulullahi, ta yi zina. A sai da na farko ma shi wannan, sai da annabi ya ce, kwai kai shi mahaukaci ne ko ya sha izo yana ikirari a gaban annabi, sai da ya yi guda uku. Da aka je za a jefe shi, kun sa abin da ya ji zafin jifa, sai share a guje. Aka gaya manzo Allah, sai annabi ya ce, to da ya share a guje ba ku ƙyale shi? Annabi rahama, da ya share a guje ba ku ƙyale shi? Tsakaninsa ne da Allah. Wannan da ta zo ta ce ta yi zinar, ya ce, ke tafi ki ba mu guri. Ta dawo ta ce tana da ciki fa, ice tafi ki haifi. Ta tafi ta haife, ice tafi ki shayar. Ta je ta shayar. Waɗannan fa sahabiya ce, sahabiya ce, ta fi ka daraja a gurin Allah. Wanda ya fi ta daraja sai annabi ko mursali, don tana tare da manzon Allah, kuma ta kawo kanta gurin manzon Allah. Annabi ya ce, wa zai karɓi yaron? Ba a kin karɓar shege. Aka karɓo, aka karɓa. Annabi ya je a jefe ta, aka jefe ta, ta mutu. Annabi ya ce a kawo ta yi mata sallah. Daga cikin sahabbai wani ce, ya Rasulullahi, ta yi zina, an jefe ta, kuma za ki mata? Annabi ya ce, ita ce fa ta kawo kanta, ba kawo mota aka yi ba, ta tuba.
Tuban da za a raba wa mutane irin na Madina guda 70 ya ishe su, ba Kanawa ba, na Madina. Annabi ya mata sallah, sai ina? Sai aljanna insha Allah, domin ta tuba. Laifi ne tsakaninta da Allah, ta nemi a wanke ta, Allah ya wanke ta. To ai ƙoƙari da Allah yan uwa, giya ake sha yanzu, waɗansu da yawa tun farkon azumi sun rabu da giya. To ai ƙoƙari ma yanzu ma a rabu da giyar. Kuma waɗanda suke kawo ta, to ga su ga Allah. Wanda suke kawo ƙwaya suna lalata rayuwar 'ya'yan bayin Allah, su ma ga su ga Allah. Wanda yake kawo ruwa bayin Allah su sha, shi ma ga shi ga Allah. Wanda yake kawo abinci bayan Allah su ci, shi ma ga shi ga Allah. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu, sharran yarahu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ni ne mai gafarta zunubi gaba ɗaya. La taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ga wani hadisi, Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadihi, inji Annabi. Annabi ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, shine Allah, laulam tuznibu, haka Annabi ya ce, laulam tuznibu, da ba za ku yi laifi ba ma, a ce ku yi zaman ku haka ba ku laifi, la zahaba Allahu bikum, da Allah sai tafi da ku, wala ja'a bi qaumin, Allah ya zo da wasu mutane, yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfir lahum. Inda za ku zo na ma a ce ba za ku yi laifi ba, wallahi Allah sai tafi da mu. To ai ba mu san Allah ba, ai ba za ka san ana son ka ba sai ka yi laifi kuma ce an yafe ma. To anan za a gane girman Allah. Da sai Allah ya tafi da ku, ya kawo wasu mutane su yi laifi su tuba, Allah ce na gafarta muku, domin a ɓata wa Iblis. Imamu Muslim da Imamu Turmudi rawaito wannan hadisi. Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah kyauta ƙarshen mu saboda albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane dai da nake magana masu wasan kwaikwayo, da Allah da Annabi a daure daidai gwargwado a kiyayi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai fishi. To ba masu wasan kwaikwayo ba, har mu ma, domin yanzu mu ma masu wa'azi mun fada wani wadi da wahala mai wa'azi yanzu ya kama wa'azi sai wa ɗan uwansa habaici musulmi. Wataƙila ni ɗaya ɗariƙa ne sai na yi habaici ga ɗan izala, wataƙila ɗan izala ne sai ya yi habaici ga mai ɗariƙa. Ka zauna dai ka yi karatu kam ka ƙare, a'a sai an saki layi an yi habaici, harbin iska, an yi kaza, an yi kaza, wani ya kama suna, wani ya shagube. To mai dai duba Allah, wannan rayuwa gaba ɗaya 60 ne au 70 ko 60 ne ko 70, kaɗan ne wanda za su ƙetare. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Yan uwa da abokanmu da suke aikowa a yi musu addu'a, Allah biya musu buƙata. Masu taimakawa wannan makaranta, tsofaffin abokai da sababbin abokai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya faranta musu don albarka Annabi Muhammadu. Akwai taro da muka yi na makarantar mahaifiyata da mahaifina kwanan nan, mutane da yawa sun zo, na yi musu godiya da fatan alkhairi. A makarantu da muka yi addu'a nan, mu yi addu'a Allah ya sa mu gina. Muka yi addu'a nan ko aka gina, muka sake addu'a ta biyu ko aka gina, yau shekara 25 kenan kwanan ake taron. To kuma ina nan ni kuma ina neman tawa, ina roƙon fatiha yanzu, ku yi min fatiha ne ma Allah ya sa in gina mai sunana, Allah ya bani gurin da zan gina tawa, kuma Allah ka gina min. Bisirril fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Al-maghdubi alaihim waladdallin. Allah ya bani inda zan gina makaranta mai sunana dan albarka Annabi Muhammadu. To alhamdulillah, bayan ta mahaifi da mahaifiya, to ina da waɗansu amare guda biyu kyawawa, ina kyakkyawan zaton masana gidan aljanna yanzu. Akwai wadda ta haifi mahaifiyata, mun yi mata wani ɗan ƙaramin aji mai kyau, ɗan ƙarami amma a gurin Allah babba. Akwai wadda ta haifi mahaifina, mun yi mata ɗan ƙaramin aji mai kyau a gidana na brigade inda na taso. Nan kuma ita wadda ta haifi mahaifiyata, a jikin gidanta a nan muka ware wani guri aka yi makarantar ta hafizul Qur'an. Sannan bayan rasuwar uwar gidana, ita ma sai na ware wani guri, amma ba a buɗe ba yanzu, sai na yi makaranta. Yanzu an gama komai, in Allah ya da ƙarshen Ramadanu za a buɗe. To ne kuma na fata, amma ‘yata Usaina ta yi makaranta da sunana kuma. Kaji kamata dinu abin da kai shi za a yi maka. Usaina ita kuma ta yi min makaranta. To ni kuma na so in gina ta wata kaina. Allah ka bani gurin da zan gina, Allah kuma ka gina min dan albarka Annabi Muhammad. Kai ma ina maka addu'a, kai wa mahaifinka da mahaifiyarka makaranta, kai wa kakanninka makaranta, kai wa kanka makaranta. In matarka ta mutu a hannunka, ka yi mata makaranta, alkhairin ya je gare ta. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sa da su da rahama, Allah ya sa dan su aka yi, Allah ya karɓa saboda albarka Annabi Muhammadu. To abokanmu da suka zo, akwai mai martaba Sarkin Kazaure, akwai mai martaba Sarkin Katagum, akwai mai martaba Etsu Nupe, akwai Kanar Sani Bello wa gwamnanmu na soja na da, akwai ainihin Buba Marwa wanda ya turo wakilinsa, shugaban NDLEA, akwai Bichi na abin nan DSS ne ko DSS Bichi, akwai Chief of Army Staff, shugaban sojojin Najeriya shi ma, akwai ɗan uwa ƙani shugaban 'yan sanda na Najeriya gaba ɗaya shi ma da shi a wajen. Suna da yawa waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa suka zo wajen. To ina musu addu'a da fatan alkhairi. Waɗansu sun fito fili an gansu, waɗansu sun leɓe laɓe, sun samu guri sun raɓe haka. An zazo da yawa, akwai 'yan siyasa da yawa da suka zo wajen. To ina musu, akwai gwamnan Sokoto shi ma ya zo, akwai gwamna Sule Lamido shi ma ya zo. To tsofin abokan makaranta kuma irin su Abdullahi Adamu, gwamnan Nasarawa na da, ciyama na MP na APC na yanzu, akwai Adamu Mu'azu, akwai Dahiru Mangal, akwai wakilin Janar Babangida, akwai Janar Abdulsalam Abubakar, akwai wakilin, akwai AA Rano, haka suna da yawa. Akwai Dahiru Mangal, shi Allah ya jiga mahaifiyarsa da ta rasu kwanan nan, Allah ya gafarta mata. Akwai tsofaffin abokai da yawa da suka zo, irin su Sa'in Daura, Allah ya gafarta masa shi ma Sa'in. Akwai an gidan Adamu Dan Kabo, Jarman Kano, Allah ya ji kansa. Su ne duk tsofaffin abokai ne, Allah ya saka musu da alkhairi. To Allah ka arzuta ni da inda zan gina makaranta kuma tawa, saboda abin da ya sa manzala na cewa idan dan Annabi Adam ya mutu, aikinsa ya yanke sai guda uku: sadaka mai gudana, ko ilimi wanda aka yada ana amfani da shi, ko ɗa nagari wanda yake maka addu'a. Ba zan manta alkhairin Sardaunan Katsina ba, DG na NIA Rufai Abubakar, Allah ya saka masa da alkhairi saboda albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗana Janar Habibu ABM, Alhaji Abdulkadir Baba Manu, dukkaninsu gaba ɗaya sun tsaya akan maganar wannan makarantu. Tambaya ma suke mai makarantun suke so, na ce idan suna so za a yi musu magana. Tambaya suke mai makarantun ma suke so a yi, na ce in za a yi, in za ana yi, a bari sai zan yi tawa, a bari in zan yi tawa, a nan zan kirawo abokai tsofaffi da sababbi. Yan nan kun ga wannan makarantar da yawa, sai na gamu da mutum a Abuja, sai duk kusa gaishe ni, babban mutum, sai na ce wane ne? Sai shi ai dan makarantar yan bahin ne. Waɗansu sun zo karatu Bayero, da daddare nan suke zuwa. Waɗansu an kawo su karatu zauren malamai, Ko Makwarari, ko Kafanga, ko Kabara, ko Mai Hula, ko Tudun Nufawa, ko Zangon Bare Bari, ko gasu nan dai, ko Gidan Mai Hula. Allah ya gafarta musu. Waɗansu nan suke towa da azumi. Ni ban san ma Malam Nura Arzai nan yake zuwa da azumi ba, sai wata da yake gaya mu, yace, "Malam, duk nan muke labewa muna yara." Na gaba da wani babban mutum nan, Allah ya saka mada alkhairi, mutumin Bauchi ne, shine shugaba na NDLEA na nan Kano yanzu. Ashe dan gaban makaranta ta ne a Bauchi, a tashar Babai. Lokacin ma ni ban san shi ɗaya Bauchi ba. Ashe su suke zama a gabana a makaranta inda nake wazi, lokacin da shadda turoza ake wazo, su ma da shadda turoza suke zuwa gurin. In na sa babban riga ba sa zuwa. Ce, "Mala, dan makaranta ne ni." To wannan makaranta, alhamdulillah, wallahi tana da mutane da yawa. Ina alfahari, ina jin daɗi wallahi mutum ya gamu da ni ya ce, "Malam, ai dan yan mahid ne ni." Kaga wannan ai abin alheri ne. Annabi ya ce idan dan Annabi Adam ya mutu, Allah ya yanke aikin sai abu uku: sadaka mai gudana, ko ilimi wanda mutum ya yada ana amfani da shi, ko ɗa na gari yana maka addu'a. To yanzu wannan abin da muke yadawa, kaga dai ban ce ku zagi kowa ba. In kuma na ce na janye, ko na taɓa faɗa a gane faɗa tun yanzu, in na ce ka zagi wani mai sallah, to na janye, kar ka zage shi. In ban faɗa ba, kar ka zagi masallaci dan uwanka. Ban kafirta duk mai sallah, ban taɓa kafirta shi ba a nan wajen. Yau shekarar mu a nan 37, a nan 37. To shi yasa na ce makarantar ta bunƙasa, ta kamfama. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana laifukan da muka yi, ya sanya mana alkhairi da albarka cikin abubuwan da muka faɗa na alkhairi, don albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ke mana gafara, ya sa mu cika da imani. Na'am, to mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما
يشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. Cikakkiyar godiya bayan godiya ga Allah, ga tsohon gwamnan Sokoto wanda da shi aka yi wannan taro na makaranta, Dalhatu Bafarawa. Ina godiya ƙwarai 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 da gaske ga kanina Baban Daidai, shugaban shige da fice na Najeriya gaba ɗaya yanzu, kuma wanda ya gaje shi Jere, shi ma dan wannan makaranta ne. Ina godiya ƙwarai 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 da gaske da Ja'afar, shugaban kurkuku na Najeriya gaba ɗaya, dan wannan makaranta ne Ja'afar. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Adamu Mu'azu, gwamnan Bauchi na da, kowa ya san da shi aka yi wannan makaranta. Akwai Abdulmumin Aminu, tsohon gwamnan Borno, da shi aka yi. Akwai Yakubu Ma'azu, shi ma da shi aka yi. Dukkan waɗannan dole in gode mu saboda sun girmama min makarantar mahaifina da mahaifiyata. Ko ban kira sunan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Abdullahi Umar Ganduje, ba sai na kira sunayensu ba, Malam Ibrahim Shekarau, da shi aka yi wannan abun duk a wannan gurin. Allah ya saka musu da alkhairi saboda albarka Annabi Muhammadu. Shi kuma wanda aka zaɓa yanzu, in an zo sauka karatu, Abba Gida Gida, na lura a nan ƙasa yake zama.
Yau kuma ya wuce banci, ya koma kan me? Ya koma kan kujera. Allah mai iko, eh, Allah abin tsoro, Allah mun gode ma. Idan Kwankwaso ya zo nan suka zauna da Ganduje da kwamishinoni, Abba ƙasa yake zama a nan. Yau kuma ga yadda Allah ya yi. To dukkanin su ina musu godiya, abubuwan da suka yi mana a makarantar mahaifina da mahaifiyata, ina musu godiya ƙwarai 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 da gaske. Akwai da yawa waɗanda ba sai na kira sunayensu ba. Waɗannan malamai dama, gidan Kafinga, gidan Kabara, gidan Mai Hula, Zangon Bare Bari, Mijin Bakin Ruwa, Madabo, Sanka, duk gasu nan. Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda ban kira sunansu ba, Allah ya kira sunan nasu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu alladhi khalaqakum summa razaqakum. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halicce ku, sannan ya yi muku arziki. Amin. Ya arzuta ku, ya halicce ka da baka da komai, haka faɗo ko riga ba jikinka, ka zo aka sa ma riga, ka fara ɗinki kuma da kanka. Kana nan ka girma, ka ƙara girma, ‘ya'ya da jikoki, kuma sai aka fara yi maka ɗinki, aka fara biyan bashi. Sun mayumitukum, kuma lokacinka ya ƙare a duniya, sai kuma ya karɓi ranka. Yadda ka sa katinka na waya na 200 in talaka ne kai, na 500 mai ɗan hali, na 1000 mai hali, na 1500 mai ƙarin hali, na 5000 ma mai hali. Kana ta magana, kana ta magana, kana ta magana, sai ya ce maka 1 minute, saura minti 1 fa. Shikenan, kai ma 1 minute, saura minti 1 kwanan kai ƙari. Shikenan, Allah sai karɓi ranka. Sun mai huyukum, sannan kuma ya tashe ku ranar kiyama. Sun ma amatahu fa aqbarahu summa iza sha'a. Allah ya karɓi ranka ya sa ka a kabari, idan ya so ya tashe ka. Hal min shuraka'ikum man yaf'al min zalikum min shay'in. Allah ya ce gumaka da kuke bautawa, kuke cewa su za su cece ku, a cikin gumakan nan akwai wanda yake yin abin da kuke, abin da ni Allah nake yi? Kafirai Allah yake tambaya, hal min shuraka'ikum, gumakan da kuka riƙe kuna bautawa, in ma wani ka riƙe mutum ka mai da shi gunkinka, zai iya wannan abin da Allah yake yi? Subhanahu, Allah ya tsarkake kansa da kansa. Tsarki ya tabbata gare ni Allah. Wata'ala, Allah ya ɗaukaka, ɗaukakar da ba taruwa aka yi aka ɗora shi ba. Duk wanda ka gani wani babban mutum, haɗuwa aka yi aka ɗora shi, amma ban da Allah. Wata'ala amma yushrikuna, Allah ya ɗauka gabarin abin da shakiyai suke siffanta Allah da ɗa ko abokiyar zama ko kuma abokin tarayya. Na'am.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم
يرجعون. A nan sai aka kawo barna fa ta riga ta yawa a bayan ƙasa, dole sai an koma ga Allah wajen istighfari. Shi yasa kafin mu zo nan na kawo mana maganar istighfari da farko, cewa mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yawaita istighfari tsakaninmu da Allah. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Ba fa irin tuban nan ba da ana yi ana kiɗa, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Wata na girgiza nono, wata na girgiza duwawu. Kai, wannan fa ana ƙara ɓata wa Allah. A haɗu gaba ɗaya. Wani bidiyo da na gani jiya, an haɗa ana zikiri, ana ihu, mata na girgiza nono, suna girgiza duwawu, samari suna gwatso. Garan faɗa da Hausa, ai garan faɗa da Hausa ƙiri-ƙiri. In Allah ya saukar da fushinsa a wajen, wallahi ba mai fita. Wallahi ku tuba, ku daina irin wannan. Kuma wai da sunan Allah ake yi. Maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama alheri da albarka yake koyarwa.
Alkhairi da albarka yake koyarwa. Jikokin annabin nan sallallahu alaihi wasallama ba haka suka yi ba. Shehu Tijjani, sai dai Abdulkadir Jeli, ba haka suka yi ba. Ka bi tarihinsu, ka je mahaifarsu, ka tambayi tarihinsu, irin yadda suke tsakaninsu da Allah da bayin Allah. Kar ku dinga cakuɗa abin da za ku dinga jawo bayin Allah zagi. Bai ji ba, bai gani ba, ka ja masa zagi, a ce shi ya yi ko shi ya sa ka. Ƙarya kake yi. Zahar fasadi fil barri wal bahri. Allah ya ce barna ta yaɗu a fili da daji, ta shiga jiragen ruwa, a filin daji, bima kasabat aidin nas, abinda mutane suke tsurwurta da hannayensu. Wannan barna ita take kawo a tauyewar ruwan sama, a yi fari, a ƙi ruwan sama. Idan an yi ruwan saman kuma, in ya so a yi ambaliyar ruwa ta tafi da arzikin gonar, ko kuma ya ɗauke ruwan, gonar ta ƙone. Duk fa yana kallon mu, yana fa kallon mu, inda Allah ne. To zaharar fasada fil barri, a daure istighfari ne zai sa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa an tastaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilis sama alaikum midrara. In kuna istighfari, Allah zai ba ku ruwa mai gudana juna daga sama. Wa yumdidukum bi amwalin, ya ba ku dukiya mai albarka. Wa yaj'al lakum jannatin, ya ba ku gonaki masu albarka da dam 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 dam. In dai ana istighfari, to insha Allahu abubuwa za su yi sauƙi. A yawaita istighfari. So Allah ce li yudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah yana ɗanɗana wa bayi fari, tawaye arziki, yunwa. In fa kun lura fa yanzu mafi yawa fa ana fa yunwa, amma mutane ba sani ba ana yunwa. Abinci ba za ka ci yanzu bayan awa 1 ya narke. Da fa tuwon da za ka ci, miyar kuka, ba ma nama da yawa, an watsa wake a kai, idan ka dinga shan ruwa sai abin da hali yayi. Yanzu fa kaza za ka ci rabi, cinya da ƙirji, ka ɗora shinkafa, ka haɗa da kunu, ka kawo lemo ka ɗora. Ba azumi ba ne? Da ka ci dabino ɗazu, ka sha ruwa, awa 1 da ka fita gidan wani abokinka zai ci abinci, ice bismillah, layi za ka yi ka zauna tare za ku cinye. Amma da ka ci kaza rabi, awa nawa za ka kana shan ruwa? Ita ma kazar ta zama kamar dusa. Shinkafar yanzu minti 5 an dafa ma shinkafa da gas, tu ta dahu. Kai ma kana ci, fu cikin ka ya ƙugi, ta narke. Da talle ne na miya, za a sa itace ƙarƙashin murhu, a sa wuta 'yar kaɗan, tana ci, tana ci, abincin yana tahuwa, ina dahuwa, ina dahuwa, sai a yi wajen rabin awa ko awa 1. Yanzu ko girkin minti 5, minti 5 an gama. Kai ma kana ci, minti 5 ya yi ƙasa. To ya za ka yi? Shi ma ruwan dai gashi nan sha muke kawai. Da na rijiya ma ke ɗebowa, ba ma dafawa, ba wani tafasa shi a sha. To gaskiya barna ce ta yi yawa saboda abin da mutane suke aikatawa. Allah ya ce li yudhiqahum ba'd alladhi amilu, don Allah ya ɗanɗana wa bayi shashin abin da suka aikata, la'allahum yurja'una, ko mutane sa dawo ga Allah. An yi fari, sai a fita a nemi addu'ar ruwa. Ai kaga ba wai wayo ake wa Allah ba, a'a, ya nuna maka ne dai baka isa ba. A tura yara ƙanana, a kore dabbobi, tsofaffi su fito, manya su canza kaya, a juya ta nan, a yi addu'a, a yi roƙon ruwa. Wani addu'ar ana yi wallahi kan a zo gida ruwa ya sauka. Da yawa ana yi. Allah ke mana gafara. Na'am.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم
Mushrikin. Qul, Allah ya ce musu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, siru fil ardi, ku tafiya a bayan ƙasa, fanzuru, ku ga. Amma su shake Makka suna tafiya za su Sham, Syria, suna wuce garin mutanen Annabi Ludu. Waɗanda suka je Masar suna wucewa inda aka aiki Annabi Shu'aibu, kai la Madina akhahum ko akhahum Shu'aiban. Haka dai Allah ya ce ku tafiya ban ƙasa, fanzuru, ku ga, kaifa kana aqibatul ladina min qabl, ƙarshen waɗanda suka saba wa Allah kafin ku ku zo. Kana aktharuhum mushrikina, mafi yawan su mushrikai ne. Shi mushriki fa wanda ba ruwansa da Allah da Annabi Muhammadu. Amma ba taɓa samun mai kalmar la ilaha illallah mushriki ba, sai dai in ya zama matsafi, ya bar Allah. Sai an bar Allah kwata-kwata ake zama mushriki. Sai an ƙaryata Alƙur'ani da manzon Allah ake zama kafiri. In ka baka yarda da Ƙur'ani ba da sunna, ka kafirta. Amma dan kayi wani abu a cikin musulunci wanda wani malami ne ya nuna maka cewa zai kusantar da kai ga Allah, kai imani da wannan abin, ka yi shi, to ko da ka yi laifi, laifin yana kan wanda ya koya maka. Allah ke mana gafara. Na'am.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Da'un. Faqim wajhaka lid-din al-qayyim, ka tsaye da kai mai sauraro, ka fuskanci Allah kawai. Shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Ka fuskanci Allah, ka rabu da kowa. Allah sai ya haɗa ka da wanda zai maka, tunda Allah ba zai zo ya ce ga ungo miƙo ma ba, a'a, sai kawo ma sababi. In dai ka tsaya ga Allah, min qabl an yati yawman, ka tsaye da fuskarka ga Allah kafin wani wata rana ta zo, amma ranar ba mai irin faɗuwa ba. La maradda lahu min Allah, babu wanda zai mai da wannan ranar a ce ka koma duniya. Wai wai, ba za ka koma duniya ba, ɗaya ba zai dawo da kai ba. Allah ya riga ya gama, alƙiyama ta tsaya. Ubangiji, absarna wa sami'na farji'na na amal salihan inna muqinuna. Allah, abin da muka ƙaryata a duniya, alƙiyama yau mun ganta. Annabawa da muka ce ƙarya ne, Allah, yau mun yadda. Kiyama da muka ce ba za ta zo ba, ga ta ta zo. Allah, mai da mu duniya mu yi kyakkyawan aiki. Ina, ba za ka koma ba. Allah ka kiyaye mu. Yau ma idin yasaddauna, a wannan rana ay yatafarraquna, mutane za su warwatsu, wasu su tafi gidan aljanna, Allah ya sa mana cikin su, wasu kuma wutar jahannama, Allah ka kiyaye mu. Na'am.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم
Yamhadun. Man kafara, wanda ya kafirta bayan hujja ta zo, Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, Allah ya ce fa alaihi kufruhu, kafircinsa yana gare shi, shi zai ga sakamakon kafircin. Wa man amila salihan, wanda ya aiki na gari, kai sallar farilla, kai nafila, ka ciyar dan Allah, kai sadaka, kai zakka, kai aikin haji, kai zikiri, kai tasbihi, fali anfusihim yamhaduna. Wannan abin da kai tsakaninka ne ga Ubangiji. Kai a kamar ka ci abinci ne, jiya nake gaya ma, za a zo a dinga cewa kai madalla, madalla, madalla. A'a, abin da kai tsakaninka ga Allah shi za ka samu wannan alkhairin ranar tashin alkiyama. Na'am.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Firin wancan a baya aka gaya maka fali an fusihim yamhaduna, abin da kai na tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala, za ka samu sakamakon a cikin gidan aljanna. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce liyajizi ko liyajizi allazina amanu, Allah zai sakamako ga wanda suka yi imani. Amanu ba musulmuna ba, aminu wa zai wa amilu salih, suka yi aiki na gari, falalarsa Allah Tabaraka wa ta'ala, innahu la yuhibbul kafirina, ya gaya maka da kansa. Allah ce ba na son kafirai, kai kuma ka ce kana son kafirai, to ya za a yi? Ya wallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara me ya ku wanda kuka yi imani, kada ku riƙe Yahudawa da Nasara masoya. Mu tsaya a nan ma kawai. Amma ka siya ka siyar, ka so ka siyar, kai makotaka ba laifi ba ne. Kada ka cuce shi don yana da Yahudu, kada ka cuce shi don yana Nasara, a'a, ka zauna da shi lafiya. Amma ba Allah yana gaya ma baya son kafirai, amma kuma gashi ya halice su. Allah ya yi alade, gashi ƙato da tsoka, amma ya ce karkaci. Ya yi rago, namansa da kaurinsa bai kai alade bai, ce ka yanka ka ci. Ya yi angulu, ya ce rabu da ita. Ya yi kaza, ya ce yanka ka ci. Ya yi ɗan akuya, kuma ya kare, ya ce kar ka ci kare, amma ka ci ɗan akuya. Ana fa'alin lima yuridu, yana yadda yake so. Na'am.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم
tashkurun. Wannan aya ko wannan sura ko waɗannan ayoyi suna ta bayyana ni'imomin Allah, ƙudurar Allah. Ka rabu da kowa, tsaya gurin Allah. Rabu da kowa, kama Allah ka riƙe. Wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah, an yursilar riyaha, yana aiko da iska. Akwai iska irin ta yanzu, in ta taho ba ta ruwa ba ce, zafi yayi yawa sai a aiko da iska, kaga baka ganin ta balle a ce ka kama. Akwai kuma riyaha mubashiratin, iska mai bishara. Masu gonaki da sun hangi ta taso da hadari sai murna, sai farin ciki. Wali dhika min rahamatihi, Allah ne ke so ya ɗanɗana muku rahamarsa, shine ruwan sama. Min fadlihi, ai falala Allah ce, ko siya kai ruwan saman da ake siya kai wani abu kai wa Allah ya maka? A fa'alun ne lima yuridu, fa'alun mai yin yadda yake so. Wala Allah kun ko wala tajirar furka bi amrihi, kuma bayan wannan yana aiko da iskar, ina saukar da ruwan, ina muku albishir, sai kuma kuka ɗora kwale-kwale, kwale-kwale, jirgin ruwa irin na da mara inji. Ga jirgin ruwa akan ruwa. Annabi Nuhu alaihi salam shi ya fara jirgin ruwa. Wai sana'ul firka ko yana kera jirgin ruwa, kullama mara alaihi malau min qaumi sakhiru minhu. Annabi Nuhu alaihi salam ya kera jirgin ruwa, ya ɗebi masoya Allah da damun daji da sauran bayin Allah Ya zuba, an yi ruwan tufa da duniya ta yi rawa, ta yi ruwa, duk an hallaka, sai mutanen da suke tare da Annabi Nuhu. To yanzu yana daga cikin ayoyin Allah, wani tajiriyar furka bi amrihi, jirgin ruwa a wannan lokacin yana tafiya kan ruwa da umarnin Allah. Itace ne aka sassaƙa, aka yi mai shafe-shafe, aka buɗa shi yadda za a ɗora kaya, yadda mutane za su ɗan zauna, da yadda za a sa wani katako ana tuƙawa, ana tuƙawa, kuma a yi tafiya cikin dare da rana. Su mutan da suna gane hanya da taurari, haya ma ake yi haya, har ma masu bin dare akan raƙuma su ma akan yi haya wanda ya san hanya. Da daddare ake tafiya, in gari ya waye a yi bacci, ana bin taurari. To jirgin ruwa kwale-kwale irin na da, to na yanzu kuma jirgin ruwa na yanzu jirgin ruwa. To jirgin ruwa sirrin Allah, sirrin Allah. Na yanzu gari guda akwai wanda girmansa ya fi faɗin daga gidajen can zuwa gidajen can, ina ɗaukar kwantina sama da 100,000 kwantina, amma gashi akan ruwa bai nutse ba. Amma da kwantina ɗaya za ta subuce, in ta faɗa ruwan sai ta nutse, amma ga jirgin bai nutse ba. Wani jirgin ma babu abin da babu na alatu a ciki na fasinja, akwai hotel a ciki, akwai gurin wasan ƙwallo haka na hannu a ciki, akwai swimming, ruwa ne wanda za a je a yi wanka. Jirgin ruwa ne fa yana tafiya akan ruwa. Akwai hotel, akwai wajen a tambola caca, akwai gurin shan kofi. Duk wannan jirgin yana tafiya akan ruwa. Allah ya ce ni ne na riƙe shi ga barin ya nutse. Zaro zobe kana jefawa nutse zai yi. Wannan nimar Allah ce, wala tijirar furka bi amrihi wali tabtagu min fadlihi, dan ku nemi arzikin Allah. Yanzu haka wani ya yi oda kaya daga China, kayan suna ruwa. Allah, Allah mun tsoro. Kayan suna cikin teku, yana tafiya, yana tafiya daga wannan gari ya sauke, ya ɗebo na wannan gari har ya zo inda zai zo. Ɗan uwa, mu yi addu'a Allah ji kan Janar Sani Abacha da sauran shugabanni da suka gabata, sun yi ƙoƙari garin Lakwaja ya zama babbar tashar ruwan ƙasa, tashar ruwa. Sun yi ƙoƙari, Allah bai yadda ba. Allah ka kawo wanda za a yashe wannan wuri, a daina mana gori Fatakwal da Lagos. Allah ka kawo yadda za a yi. Wato duk wanda ya zo kamar sammu ake mar, kamar ɗauke masa hankali ake yi, kamar janye masa tunani ake yi, kada a yi. Wallahi in teku Lakwaja aka yashe ta, aka faɗaɗa ta, Allah ya mata albarka, kayan da muke ɗaukowa a Lagos ko Fatakwal a nan za mu dinga ɗaukowa. Tsakaninta da Abuja kamar Kano da Zaria. Akwai Ajaokuta, tana nan a kogi Lakwaja, a Lakwaja ƙarƙashin ƙasa za ka yi tafiya da mota, gine-gine na sama ƙarƙashin ƙasa. Shi ma an ce ƙarafan da suke abin da za a yi a gurin, kowane abu da ake ƙerawa a duniya za a yi ƙera shi a wajen. Shi ma duk an ɗauki hankalin mutanenmu. Yanzu kun ga ai kwanan nan, ai Allah ya saka wa Janar Sani Abacha da alkhairi, ya yi abu amma mutane ba sani ba, amma maƙiya sun fi mu masoyan sani. Ya yi Zamfara State. Me a Zamfara? A je a duba alkhairin da yake cikin Zamfara ƙarƙashin ƙasa. Ya yi Gombe, akwai arziki a wajen. Ya yi Nasarawa, akwai babban arziki a wajen, akwai arziki. Ba gashi yanzu an fara tono mai ba A Bauchi ba ga Gombe ba a jiki, ba ga shi yanzu an dawo Nasarawa ba, za a tono mai. Nan Kano Riruwai akwai diamond. Allah fa ya mana arziki fa. Wallahi jama'a, kun ga wannan garin Kano, wallahi wallahi wallahi, arzikin da yake cikin wannan gari Allah kaɗai ya sani. Ba mu samu haɗin kan shugabanni ba. Da shugabanninmu kansu a haɗe yake, da wanda suka yi mulki suka bari, da wanda suke kai a yanzu, da waɗanda suke nema, da masu jiran gado, a ce ba gaba, ba kulli, ba gilli, Kano ɗin ce a gabansu, to Najeriya ta ƙare. Da albarkar garin tun daga Maiduguri, Sokoto, Ilori, a nan ake tashin alhazai a nan Kano. Mutumin Borno ka gani ya kusa zuwa a Fallomu ko, to sai ya dawo Kano. A nan zai zo ya hau jirgi. Mutum Maiduguri, mutumin Sokoto, Kebbi kenan da Zamfara, nan za su zo. Borno, Yobe, Adamawa da Taraba, nan za su zo. Ɗan uwa musulmi, Ilori nan za su taho, Kogi, Lakwaja, duk nan za su zo. Kano ta yi arziki, baƙi su shigo, a yi saye da siyarwa, a yi auratayya, a yi zumuntakewa, ‘yan uwa su ƙaru da arziki. A nan za a tashi, sannan a dawo taron alhazai. Kano ta bunƙasa kai ka ce idi. Amma a hankali a hankali aka dinga yage mu, mu muka dinga yage kanmu. Ana yage mu muna yagewa, ana yage mu muna yagewa. Yau an ƙyale mu. Akwai arziki a nan, amma tambayi baƙi, sun fi ka sanin arzikin. Kai ɗan gari, sun fi ka sani, sun san abin da yake nan. Sai dai mu yi ta addu'a yan ma ko da yake an riga an yi hawa, yanzu ma me ya rage gangara? Duk nan cikin ku za ku yi shekara 100. Yau kallo na kake yi? To idarin za ka zo nan gurin, za ka ganni? Ina za ka ganni? Ni ma ina zan ganka? Sai dai Allah ya dama gidan aljanna. Duk wanda yake da 50 yanzu, in ya ƙara 50, ba da mutuwa ce ba ka so ba? Duk mai 50 ya ƙara 50, yaya malam? Yanzu ka ƙara 50 ka lankwasa hula haka, asali a nemo ta maka ma kawai aka mutuwa ce ba ma so. Wallahi malam, Allah ya yi mana baiwa iri-iri. Wannan ƙasar da kuwa ga an hana mu zaman lafiya, ana ta kawo mana hari da gefen maƙotanmu, wallahi malam, arziki ne ashe a dankare a ƙasar, a cikin ƙasa. Saboda a da da aka ba mu yanci, babu na'ura mai hango wani abu. Yanzu da shin ba rijiya ba ne? Masu haƙa rijiya suna tahowa da dogon da lauje ko da wani ɗan kurtu da igiya ko gyartai ko da gyartai na ɗinke ƙoƙo, suna haƙa rijiya. In ta kafe suna shiga su yi yasa. Ai ba a san bohol ba, ba a san ma tuƙa-tuƙa ba, ko ba haka ba ne? Shekarun ba san ta ba ma. To yanzu kawai zuwa nan wajen za a zo da na'ura kamar kyamarar nan, a zuwa auna, sai a ga akwai ruwa a nan. Sai a duba can gaba ina ya fi samun ruwan, sai a je can a auna. Inji ne zai nuna. Ai mu'ujizar Annabi Suleiman ce, tsuntsun nan alhuda-huda wanda yake ganin ruwa a ƙasa, in ya zo ya tsaya ya nuna gurin, aljanu su haka a samu ruwa. Ai mu'jizar Annabi Suleiman ce ta zama rigar sana'a gare mu al'umma manzon Allah. Haka wannan fetur din da kuka gani can wajen su Azerbaijan, su wane ne, su wane ne, malam waɗanda suka san hanyoyi, suka yi karatun boko, suka shiga inda za a koya musu sanin wasu abubuwa, su sun fi mu sanin haka, da yake mu na zaure ne. Amma wanda suka yi ilimin boko, suka nemi Sanin ƙasa, suka nemi sanin duwatsu, sararin sama da menene da menene, sun san irin waɗannan abubuwa. Ai Turawa ba su yi tsammanin Allah ya mana wannan arzikin ba, sai daga baya suka gani. Satellite ce za a auna ta hango ma cikin ƙasa menene a gurin. Ta ina suke ganin fetur? Fetur ɗin nan an mana gori ya fi so nawa. To gashi nan za mu fara haƙo shi a Bauchi, gashi nan a Nasarawa, in an kwana biyu ma a nan wajen Fage za mu samu. Allah ke mana albarka. Na'am.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا
Nasarul muminin. Tana da buƙatar fasara. Allah ba mu alheri. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم. Istighfari 10. Allah ka gafarta mana. Wannan a ba su aji, su aji shi a nan kawai. Menene? La ilaha illallah 10. Kai, wannan abu zan iya sai ka karanta ka mai gobe. Ka karanta? To me a ciki?
Yana magana akan jiya ka yi magana akan POS.
Eh.
Shi kuma mahaifinsa ya ba shi ajiyar kuɗi 20,000, ya ce ajiye masa a akawun ɗinsa.
Eh.
Sai aka shiga wannan halin, sai ya buƙaci kuɗin. Yayin bayan da ya yi bai samu kuɗin ba, sai ya je wajen mai POS ya ba shi 16,000 a 20,000. To shi a wani matsayi yake ciki?
A wani da yake tambaya jiya ne magana akan POS, ya ce mahaifinsa ya bashi ajiyar 20,000, ya ce ajiye mar. To mahaifin ya zo kuma nema.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kuka kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdullah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin.